Sa'in sai ta zo gare na kan matsaloli na gidansa an da ke so ya sarki mini zuciya ta yi ɗaurin da bai bai ko duba. Na rasa yadda zane na je na furta ga zuci tana azaba. In ko har na ganta da wannan a gefe, raina ya ringa kuna. Wani sa'in in kira ta salula ta ta ɗauka, na ringa murna. Ina da buƙatar na faɗa mata zancen raina ta dan na zauna. Biyar ta nake to a dare da rana, harkokina duk suka sauya. Kira ta a yanzu an jima na sake kan ƙaunar ta abin ya sauya. Abokanai na kaf sun jikata kan ƙaunar ta, suka ce na juya. Ni ko sai na faɗa masa cewa soyayyar Maryam na shirya. Ko za ta ƙi ni ko za ta so ni, a hankali wata ran zan furta. Soyayya ba ta san gaggawa, ta ratsa ni jini har hanta. Maryam dai ina da yakinin ina furta za ta aminta. Ashe ban san kure ni nake bayan jinkiri akan soyayya. Tana makaranta na kira domin na yi furcin soyayya. Na ce da akwai batu, sai ta ce in bari yau dai tana kan hanya. Bayan kwana biyun ta da dawowa na kira ta, take ta ɗauka. Na ce mata zan taho da akwai maganar da a zuci ke mini duka. Ta ce sai na taho, sai na sami sarai yau zana warware sarka. Bayan na je gidan ta fito muka gaisa, sai na fara bayani. Sai na ce mata, "Yar uwa, san ki ne da bisa zuci na mini rauni." Nan take sai ta sunkuya kayi ta ce na makaro a bayani. A batun da nake maka wani ya kai bai ko da nufin ya aure ni. Ni ko na kaɗa kai a zato na wasa ne take a gare ni. Ashe gaskiya take, da na gane raina sai ta kasa sukuni.